Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kowa a cikinmu yana da ɓoyayyen ƙuduri a ransa, kamar yadda na san kin gani da daddare ina duba sashen Hajiya Fulani. Ni ma na ganki lokacin da kike magana ke kaɗai ba kuwa a gefenki cikin dare. Sannan na ji tattaunawar maganin da kuka yi. Duk da dama na san abin da yake damun Yarima Mubarak tun shekara 14 baya. To fa masu sauraro, waye Imran? Za su shirya da mabaraciya kuwa idan ta gano? Mu je dai gaba. Tun daga bakin sashen nasa take jiyo hayaniyarsa shi da muryoyin mata guda biyu. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ƙarasa cikin falon. Komai na wajen ja ne, kama daga kujerun har da labulaye da kuma kafet. Wata 'yar yarinya ce ba za ta wuce shekara 18 ba a kan cinyarsa, ɗayar kuma tana gefensa. Ya saka hannunsa a cikin rigarta, dukkansu magana suke yi cikin maye, amma kuma bai kai ya gusar musu da hankali ba. Kallon su DJ take idon ta tsaye ɗaya bayan ɗaya kafin ta samu waje ta zauna a kujerar da take fesin ɗinsu. Ke da na aika a kira ki sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Wato rowar daɗin ki kike min dan kin ga ina kwaɗayinsa ko? To bara ki ji na faɗa miki, duk wayanki sai na more ki, na kwashi romo. Jiya ma kwana na ina begen ki. Ɗayar ce da take kan cinyarsa ta ɓata fuska tare da hararar Dija, wacce tun ɗazu kallon su take bata ce komai ba. Wannan kucakar ce dama kai mana kukanta da daddare? Amma lallai ka ba da mu. Ni ina zaton zan ga wata cila, ashe wannan ce? Ke Diamond, ki kiyayi zagin ta fa, kar ki raina ni dan kin ga tauraruwar ki ce take haskawa. Har Dija ta yi niyyar tashi ta tafi, sai kuma ta yi wani murmushi tare da dawowa. Idanta ta kankance tana kallon nasa tare da cije fatar bakinta ta ƙasa. Cikin kasalalliyar murya ta fara magana wanda ko su da ƙyar su iya yin wannan shu'umancin. Mai girma Yarima, ban san mai yasa ka kira ni ba, amma ko ma menene kamata yi mu shiga daga ɗaki tukunna. Ko a nan kake son ganin nawa? A'a, mu je ciki na faɗa miki, dama na san dan gaban wannan ƙazamin ne. Shi yasa kika ki nuna min nufinki a game da tayina. Tura wacce take kan cinyar sayi gefe tare da miƙawa Dija hannunsa. Kawar da kanta ta yi kamar bata gan shi ba, wanda hakan ya sa dole ya miƙe da kansa. Tafiya yake yana laye har ya shiga ɗakin nasa. Ita binsa ta yi tare da jiyowa ta kashe wa matan da suke zaune ido. Zama ya a bakin gado yana ƙare mata kallo, ita kuma ta riƙe bakin ƙofa tana kallonsa. Mai kike jira a tsaye? Zo na baki labari mai daɗi. Zan yi farin cikin zama a kusa da kai na saurari labarinka, amma kafin sannan kai ma sai ka min abin da nake so, idan ba ka min ba kai da. Ta kalli jikinta daga sama har ƙasa, haramiyarka, don haka ya kace to. Kana ganin sa ka san ya kwaɗaitu da jikinta, musamman yadda take jijjiga da gangan a gabansa. Adadin wane kuɗi kike buƙata a wajena? Kuɗi? Na fi ƙarfin kuɗi Jalal. Ba za ka iya sayan abin da kake so a wajena ba da kuɗi ba. Sai dai amma abin da nake so, in kai yadda na ce, bai kai kuɗi ba ma, ina buƙatar bayanai akan mahaifiyarka, kama daga na kuɗi da duk wani abin da ka sani game da ita. Ba wannan ne babban ba, ina so ka ɗauko min wani jan akwati a ƙarƙashin gadonta. Idan kai nasarar ɗauko min akwatin, to ka faɗa min duk abin da kake so. Kallonta yake da mamaki kafin ya ce, babu wani abu a wajen mahaifiyata sai kuɗi, idan kina so zan baki. Mai zaki da wani akwati kuma? Akwatin nan tamkar rayuwarta haka yake, sannan idan har bata gidan to shi ma baya nan. Ina ga da shi take tafiya ko ina. Eh, dama idan ka ɗauko shi zan baka wani ka saka a wajen, wanda za ta yi ta ganin wancan ɗin ne a matsayin shi ne. Kar ka min musun cewa ba za ka yi ba, dole ne sai ka yi Jalal, saboda babu mai min idan ba ka yi ba. Idan kuma ba za ka yi ba, to sai ka zaɓa ko nadamar mulkinka a garin nan ko kuma ɗauko min akwatin nan.
Ke har kin isa ki tsoratar da ni? Na ma fi haka Jalal, ka san wani abu? Duk matan da ka kwanta da su a satin nan zuwa na gidan nan ina da bidiyon ku da su, sannan ni ce mai kula da rashin lafiyar Mubarak a yanzu. Kuma ka san me? Na gano wace irin rashin lafiya yake ɗauke da ita, sannan zan iya nema masa magani da izinin Allah. Idan har ya warke, wa kake tunanin zai riƙe mulkin garin nan tsakanin kai da shi? Zaro ido yi tare da ɗauke ƙafafunsa ya mai da su kan gadon. Idan na fahimce ki, kina so ki ce min idan na yi miki wannan abin ba za ki masa magani ya tashi ba har sai na karɓi mulkin garin nan. Ka canki amsar daidai abokina, idan kuma baka samo min ba, zan saki bidiyon ka kuma ba za ka more ni ba yadda kake so. Faɗawa wani kuma wannan maganar. Ka yi hasashen cewa kai ma ga naka gadon a gefensa kana baccin rashin jiran tsammani. Dan kai ma kwantar da kai zan yi kamar yadda yake kwance. Jikin Yarima Jalal ne ya fara rawa jin kashedin da ta yi masa, kuma idonta kawai ya kalla ya san za ta iya. Shi yanzu bai yadda cewar ita mutum ba ce ma. Yawwa yaron kirki, ka manta da mun haɗu a nan wajen har sai ka kawo min abin da nake buƙata. Gobe Hajiya Fulani za ta dawo, don haka gobe za ka ga akwatin da za ka saka mata a ɗakinka da safe. Aikinka sannan zai fara, sai ka shirya. Murmushin mugunta ta yi masa bayan ta gama faɗin hakan kafin ta bar ɗakinsa. Har Dija ta tafi daga ɗakin bai saki ransa ba, gumi ya rufe shi sharkaf. Shi kansa ya san ya jawo wa kansa tsiya, yana zaman zamansa. Har ya tuna min da sunan wani littafi na yaƙi. Wai shi gaba tsini baya tsiyaki. Thomas Raro, mu koma ɓangaren Sudisatif Sadiq. A ɓangaren Sudisatif Sadiq kuwa, koyaushe yana hanyar gidan su Sabriya, wani lokacin ma a nan yake cin abincin dare. Zuwa yanzu sun saba da su Kairiya sosai, musamman ma faɗansu da Sabriya. Gashi ɗakinsu ɗaya. Yau ma Kairiya ce da Farida a kicin suna abinci, sai sauri suke yi kar su yi dare. Don sun san Uncle Sadiq yana hanyar zuwa daga an yi magariba. Darduma aka shimfiɗa a tsakar madaidaicin falon tare da jera abincin daren. Duk wanda ya gani sai abin ya bashi sha'awa. Bayan sun yi sallah, zama suka yi suna jiran zuwan Sadiq ɗin. Kariya ce ta kalli Sabra wacce waya take hannunta. Da alama ba su daɗe da yin waya da shi ba. Ke, dalla ki faɗa wancan mijin naki, yayi ya zo muna jiransa. Duk da ni ta wajensa ce, amma yau fa babu sauƙi, don yunwa nake ji sosai. Tuna na dawo daga wajen aiki ban ci komai ba. Aiki take a wata santa ta kwamfuta. Disatif Sadiq ne ya sama mata. Satinta guda kenan da farawa. Ita kuwa Sabriya so take ta ci gaba da karatu idan komai ya lafa na aika aikar da suka yi. Farida kuma tunda mutane ba su san da ita ba ta koma aikinta na bincike. Kut, ke Kairiya, mijin nawa kike wannan maganar? Bari ya zo na faɗa masa. Daga yanzu ya daina kula ki, iya Fadila kawai zai dinga kulawa. Ko Faduna? Tsalle Fadila ta yi, jin an ce ita, gwaliyo tewa Kairiya wanda hakan ya ƙara ƙularta, dama ita ga shiririta. Sai ta dinga abu kaman ƙaramar yarinya. Tashi ta yi za ta duki Fadilan da take mata dariya, Inno tana mm, mm, amma suna yi. Dariya Sabra take har da riƙe ciki. ‘Yar ƙara ta yi daidai shigowar Disatif Sadiq. Da sauri ya isa wajenta. Akan kujera yana tambayar mai ya faru. Ɗan zame jikinta ta yi tana kallon su Inno, wanda su ma suka kawar da idonsu da alama kunya ta ji. Babu komai Hayati, kawai dariya nake wasu Fadila sai na ji ciki na ya ɗan kama. Ayya, amma ki dinga yi a hankali, kin san yanzu kin fara nauyi. Gobe ma insha Allah za mu tafi gida. Na faɗa wa Umma halin da ake ciki. Zaro ido Sabriya ta yi. Tun kafin ta yi magana, umman su Sadiq ɗin ta shigo falon da alama kaman waya ta tsayayi. Salamu alaikum. Wa alaikumus salam suka amsa mata. Inno ta tashi tare da nuna mata kujera. Kallon Sadiq ta yi wanda yake manne da Sabra, ita kam kanta a ƙasa. Ta gaishe da Umma, kunya duk ta ishe ta ta Sadiq ɗin. Sai ture shi take amma ko a jikinsa. Ino ne kam sai yau yake faɗa min abin da ya faru. Kullum baya dawowa gida sai bayan isha, idan ya koma ya ce ya ƙoshi da abinci. Sai nake tambayarsa ina yake cin abinci. Ganin raina zai ɓaci shine fa yake faɗa min cewar ashe nan yake zuwa kuke cin abincin ku sai ya koma. Kuma da yake ya ga dama shine yake faɗa min abin da ya sa ta dawo gida. Da na yi zaton faɗa suka yi, ashe abin gagarumi ne, banda sha'anin yaro ai sai ya faɗa tun farko. Haka ne kam Hajiya, abu ne gagarumi, ni kaina da kika gani ban san labarin ɗaukar wannan fansa tasu ba.
Sai daga baya su ganin wai shari'a ta ƙi musu adalci ne, amma komai ya fi ƙarfinka ai sai ka bar wa Allah. To yanzu dai zan yi wa mahaifinsa magana akan lamarin, komai muka yanke za ku ji daga gare mu, amma abin akwai abin dubawa. Tashi mu tafi Abubakar, zan je gidanmu zan yi wa Hajiya Saratu gaisuwa tunda ta dawo. Tashi Sadiq ya yi tare da yi wasu Inna sallama, dukkansu kowa ya yi jugum, don kowa ya kalli fuskar Umma ya san da wata a ƙasa. Ba zuwa ta yi sasanci ba, ta zo ne domin tabbatar da rashin amincewarta akan abin da suka yi riya suka yi. To fa wata sabuwa kenan, wani ina kamar ya ne kam, yaushe za ta dawo ne?
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.